Masussukatul Kazzab, na ga wani clip nashi na bidiyo wanda ya sa ni kyalkyace da dariya, domin hankalin Masussuka ya yi mugun tashi tun daga shekaran jiya ranar Litinin da aka fara taron conference a Abuja. Lallai ɗan Kala Ƙato hankalin shi ya tashi, ya zo yana magana yana yaƙe, dariya ce yake, amma ka san zuciyar cike take da baƙin ciki, fuskar ta yi wani dukun-dukun, yana cikin damuwa da fargaba da tsoro da baƙin ciki, saboda Ahlus Sunna sun yi taron da tun da aka yi Najeriya ba a taɓa tara manyan malamai na duniya baki ɗaya ba da gwamnatin tarayya. Kusan duk gwamnonin arewa suna wurin, kusan majoritin ministoci musulmai suna wurin, da manya-manyan masu mukamai. Shugaban ƙasa da kanshi sai da ya wakilta mataimakin shugaban majalisa babba, Sanato Barau Jibril, ya wakilci shugaban ƙasa a wannan taron. Mai alfarma Sarkin Musulmi yana wurin. Duk wani kusa babba wanda addini ya dame shi yana Abuja domin halartar conference akan zaman lafiya. To, ɗan Kala Ƙato ya yi ta maganganu, ritaya dole, an yi ritaya, an yi ritaya. To, da na ga clip ɗin shi yana faɗin wai taron bai yi armashi ba, ban san lokacin da na bushe da dariya ba, domin in zautuwa ce, hassadar da ƙiyayyar da yake sunna ta sa ƙwaƙwalwar shi ta fara zaucewa. Ni na ɗauka in yana da sauran hankali da sauran hangen nesa zai fara kama kanshi, domin ya san yaƙan Izala da yake yi, wallahi no go area. Izala ba abin da take ƙarawa sai ƙarfi da capacity Izala take ƙarawa a ƙasar nan. Ɗan Kala Ƙato kullum sassaƙa Izala yake da zagin malaman Izala, amma Izala kullum ƙara expanding take yi, ƙara cika take, ƙara tumbatsa take, ƙara ƙarfi take yi. To, sai ya bani tausayi, Allah sarki bawan Allah, sai tausayi shi ya kama ni. Lallai in dai Sheikh Bala Lau ne za ka sa gaba, ina tabbatar maka sai ka mutu baƙin ciki, hawan jini da baƙin ciki sai ya kashe Masussukatul Kazzab. Kuma kaɗan ka gani, kaga power, kaga ƙarfi irin na Ahlus Sunna a wannan ƙasar. Allah ya ƙara dunkulawa ɗan Kala Ƙato baƙin ciki. Allah ta'ala ya samu dace.
A hadisul qudus Allah ya ce, "Ya ku bayina, wallahi ba ku kai matakin da za ku iya cutar da ni balle ku cutar da ni. Wallahi ba ku kai ba." Duk duniya Allah ya ce ba ku kai matakin cutarwa balle ku cuce ni. Kuma ya ce mana, "Ya ku bayina, wallahi ba ku kai matakin amfanar da ni balle ku amfane ni." Yanzu wannan sallar da muke fa kanmu muke yi wa. Ciyarwa fa fi sabilillahi ba kawai kana ciyar da Allah ba ne, wallahi kanmu muke yi wa aikin alheri. Babu wani aiki ɗaya da muke wai muna yi wa Allah alfarma. Alfarmar mu ne Allah ya mana, gatan mu ne Allah ya mana. In baka amince Allah ya maka gata ba, to yanzu Allah ta'ala ya mai da kai maciji mu ga yadda za ka kare. Ayyinka mutum ma gata ne Allah ya maka. Don haka mu fa 'yan adam babu gatan da muka yi wa Allah, babu shi, kuma babu alfarma. Don amfanarwa ba mu ma kai matakin mu amfanar balle mu amfane shi, ba mu kai matakin cutarwa balle mu cutar da shi. Kuma ya ce inda tun daga farkon duniya zuwa ƙarshen duniya da mutum da aljan za su tsaya a wuri guda ɗaya duka su kafurcewa Allah, Allah ya ce wannan ba zai tauye komai a mulkina ba. Duk duniya a kafurce Allah ba zai canja matsayin Allah daga Allah Allah ba ne.